Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ma'aikatar lafiya ta Amurka ta ce gwajin da aka yi wa ɗaya daga cikin fasinjoji 'yan ƙasar ta 17 da aka kwaso daga jirgin ruwan nan da aka samu ɓarkewar cutar hantavirus ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar cutar da za ta iya yaɗuwa. Wani kuma ya nuna alamun kamuwa da alamunta kaɗan-kaɗan haka.
Following the three deaths of passengers earlier in the voyage, the ship finally.
Wakilin BBC ya ce sakamakon mutuwar fasinjoji uku a jirgin tun da farko ta sa a ƙarshe aka tsayar da jirgin a wata tashar ruwa a Tenerife a ranar Lahadi da safe, inda ake aiki mai sarƙaƙiya na kwashe fasinjojin. Tun da farko dai da yake magana a Tenerife ɗin, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce matakin Amurka na ƙin yadda ta bi shawarwarin WHO na killace mutanen tsawon kwana 40 ka iya kasancewa da haɗari. Mai riƙon mukamin shugaban hukumar yaƙi da cutuka ta Amurka, Dr. Jay Bhattacharya, ya ce ya duba ya ga yanayin fasinjojin, za a duba su ne a da hukumar duba da killace jama'a ta ƙasar, amma ba lalle ne a killace su ba. Shugaba Trump ya yi watsi da martanin shawarwari ko bukatun da Iran ta gabatar a kan na Amurkan waɗanda za a shirya tattaunawar zaman lafiya a kansu. A wani sako da ya sanya a shafin sada zumunta, Trump ya ce ba na son su kacokan, abu ne da ba za a lamunta ba. Rahotanni da sun ce a ɓangaren ta Iran ta nemi a ware batun yarjejeniyar kawo ƙarshen rikici a mashigar Hormuz daga sauran batutuwa da suka fi sarƙaƙiya kamar shirinta na nukiliya. Wasu kafofi a Iran ɗin, daga bayanan da aka samu daga kamfanin dillancin labarai na Tasnim da ya ɗan jibanci gwamnati, sun ce martanin Trump ɗin ko alama bai wato daɗaɗa ko kuma bai sa hukumomin Iran ɗin sun girgiza ba, kuma Iran ɗin za ta gabatar da bukatu ne domin 'yancin kanta, ba wai don ta daɗaɗawa Trump ba. Hukumomin Iran da sun saki 'yar fafutukan nan Narges Mohammadi, wadda ta taɓa cin lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. An sake ta ne a matsayin beli ganin yadda yanayin lafiyar ta ke ƙara taɓarɓarewa. A makon da ya wuce magoya bayanta suka yi gargaɗin cewa za ta iya mutuwa a gidan yari bayan da ta gamu da matsalar bugun zuciya har sau biyu a farkon shekarar nan. Amma yadda ita daga gidan kaso a Zanjan da ke arewacin Iran ɗin zuwa babban birnin ƙasar Tehran, kuma an ƙyale likitocinta su yi mata magani. A shekara ta 2023 ne dai aka ba ta lambar yabo ta Nobel bayan an tsare ta a gidan sarƙa a kan fafutukar da take yi ta tabbatar da 'yancin mata da kuma neman a soke hukuncin kisa. Ta shafe yawancin lokaci a cikin shekara 20 da ta gabata a ciki da wajen gidan yari. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan sannu a hankali ƙasarsa za ta daina dogaro da gagarumin taimakon kuɗi da Amurka ke bata. A wata hira da aka yi da shi a kafar yada labarai ta CBS News, ya ce yana fatan Isra'ila za ta ƙarfafa alaƙa da kyautata dangantaka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya a maimakon dogaro da tallafin na Amurka.
I now see the possibility of the expansion and the
Ya ce a yanzu na ga yiwuwar faɗaɗawa da ƙara zurfafa yarjejeniya da ƙawancen da muke da ƙasashen Laraba irin wadda ma ba mu taɓa tunani ba. A cikin shekara 10 dai da wa'adin zai ƙare a shekara ta 2028, Amurka za ta baiwa Isra'ila taimakon soji na kuɗin da ya kai dala miliyan 38,000. Tun bayan mamayar da Isra'ila ta yi wa Gaza a 2023, taimakon da a da Majalisar Dokokin Amurka ke tsayawa kai da fata Amurka ta ba Isra'ilar a yanzu ya zama samunsa sai kila wakala, ba tabbas. Rundunar sojin Morocco ta ce ta gano gawar ɗaya daga cikin sojojin Amurka biyu da suka ɓace a lokacin wani atisaye a kudancin ƙasar ta Morocco shekaran jiya a Asabar. A wata sanarwa da ta fitar ta ce an gano gawar ne daga teku bayan wani gagarumin bincike da haɗakar sojin Amurka da ita Morocco da kuma sauran sojoji na ƙawayen ƙasashe suka yi. An yi wa sojojin biyu gani na ƙarshe ne a kusa da wani gefen dutse na teku kusa da sansanin atisayensu a yankin kogin Dra. Sojojin sun je Morocco ne dai domin shiga atisayen shekara-shekara wanda Amurka ke jagoranta, wanda ya ƙunshi sojojin sama da ƙasashe 40. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. Aka ja labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da bukatun da Iran ta gabatarwa da Amurka na ganin an kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da juna, da cewa abu ne da ko kaɗan ba za su amince da shi ba.
Ɗaya daga cikin tashoshin talabijin na Iran sun ruwaito cewa bukatun na Iran da suka aiki wa da Amurka ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani sun ƙunshi kawo ƙarshen yaƙin daga kowane ɓangare da dakatar da rufe tashar jirgin ruwan Iran da tabbaci kan nan gaba ba za a sake kai wa Iran ɗin hari ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
An dai shirya tsagaita wutar ne don samun damar tattaunawa kan hanyoyin da za a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a kan Iran tun a cikin watan Fabrairu. Abu ne da ake bin sa sau da kafa duk da saɓanin da aka samu a tsakanin ɓangarorin. A farkon makon da ya gabata ne dai Trump ya sake jaddada cewar yaƙin da suke yi da Iran zai zo ƙarshe nan kusa. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce tilas ne a ƙwace sinadarin uranium da Iran ɗin ta mallaka kafin a ce an kammala yaƙi da ita. A jiya Lahadi ne shugaban ƙasar Iran ya yi wani jawabi, duk da cewar bai danganta shi da bukatun Iran na kawo ƙarshen yaƙin ba. Ya ce ba za su risina kawunansu a gaban makiya ba, inda ya ce a duk inda ake tattaunawa ko yarjejeniya ko tattaunawa ta fahimta ta saka taso, hakan ba yana nufin miƙa wuya ko saduda ba ne. A wani sako da shugaban Amurka Donald Trump din ya wallafa a shafinsa na Truth, ya ce ya karanta martanin wasu masu bayyana kansu a matsayin wakilan Iran a tattaunawar da ake yi, kuma bai amince da hakan ba, kuma abu ne da ko kaɗan ba za su amince da shi ba.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADC a ƙasar ta zargi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa mai mulki ta APC da hannu wajen kafa jam'iyyar NDC. Wannan mataki dai, a cewar ADC, wata dabara ce ta raba kan masu jefa ƙuri'a ga jam'iyyun hamayya gabanin zaɓukan da ke tafe. An jiyo jam'iyyar na cewa an kafa NDC ne domin raunana haɗin kan adawa a ƙoƙarinta na kasara jam'iyyun adawa masu ƙarfi da za su ƙalubalanci gwamnati mai ci maimakon bunƙasa harkar dimokuraɗiyya ta gaskiya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ana cewa a fagen siyasar Najeriya wannan dai wata sabuwar dambarwa ce ta kunno kai, inda jam'iyyar ADC ke zargin uwar jam'iyyar APC da kitsa bita da kulli ga jam'iyyun adawa. Suna masu zargin cewa fitowar jam'iyyar NDC a matsayin jam'iyyar da APC ta kakabawa linzami domin dai jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su haifar da rabuwar kawuna cikin ADC. Jam'iyyar ADC ta fito fili ta hannun Alhaji Faisal Kabir cewa wannan kisisina ce ta siyasa da nufin gurgunta tafiyar ADC kafin babban zaɓen shekara ta 2027.
Babban dalilin mu na zargin cewa gwamnati ce ta kawo wannan jam'iyya domin ta kawo rabuwar kai a cikin jam'iyyun adawa da suke Najeriya shine, kaga ita wannan jam'iyya da kake gani, an nemi a mata rijista 2017, amma INEC ta ce bata cika wata ka'ida ba, don haka ta kita mata rijista a 2017. Sai gashi sai yanzu bayan shekara wajen 9 neman wannan rijistar ba a yi ba, ba su je kotu sun nema a musu rijista a lokacin ba. Sai yanzu shekara 9 kawai aka ce sun tafi kotu, sun je kotu, kotu ta ce a ba a musu rijista, wanda lokacin da ya kamata su je kotun ma a musu rijista lokacin ya riga ya gama wucewa. Amma saboda gwamnati tana da manufa a kansu na ganin cewa ta raba kan yan adawa, ta yi amfani da su ta jawo wasu yan adawa ta fin dawo cikin ta, to wannan yasa aka je aka mata, wanda hakan kuma ya saba da Electoral Act, wanda yanzu haka suna kotu, ranar 25 ga wata ba a fara sauraron wannan shari'a. Kuma sun manta cewa talakawan Najeriya jam'iyyar ADC suke, ko da wasu mutane ko babu wasu mutane ba ta kafa gwamnati a Najeriya, domin 'yan Najeriya sun gamsu cewa a halin yanzu mu kaɗai ne ba mu kawo ƙarshen matsalolin Najeriya.
To sai dai jam'iyyar APC ta wanke kanta kan waɗannan zarge-zarge. Na tambayi daraktan watsa labarai na jam'iyyar, Malam Bala Ibrahim, ko menene martanin su kan zargin cewa su da shugaba Tinubu ne suka kafa NDC, har ma aka kulla cinikin wasu manyan 'yan siyasa masu ƙarfin faɗa don rarraba kawunan adawa.
Ina ganin akwai rudani a harkar 'yan adawan nan namu. 'Yan adawan nan kusan kullum suna sauya magana. Babu wani abu da ke faruwa a Najeriya a tattare da siyasar ƙasar nan wanda ba sa ɗora alhakin a kan jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Babu wata alaƙa tsakanin jam'iyyar NDC da jam'iyyar APC. Sun yi wannan zargi a jam'iyyar ADC, yanzu kuma suna zargi a jam'iyyar SDP, suna zargi a jam'iyyar NDC. Kai, akwai wata jam'iyya da za a ce an kafa ta a Najeriya da 'yan adawan nan ba za su ce jam'iyyar APC? In za su fuskanci matsalolin da ke damunsu, su yi ƙoƙari su fuskance su, su yi adawa ta adawa da zafin jiki, bai dai adawa irin wannan na zargi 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 zargi.
Masu sharhi na ganin rarraba kawuna a matsayin babban makamin da zai baiwa jam'iyya mai mulki ta APC ko duk wata jam'iyyar adawa da ta yi ƙarfin yin yadda ta ga dama.
Shin jam'iyyun adawar ƙasar za su iya dunkulewa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ko kuwa dabarun raba ka mamaye ne za su yi tasiri kafin zaɓen na shekara ta 2027? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda mutanen da suka jikkata sakamakon fashewar nakiya a jihar Zamfara suka ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin ɗaukar su zuwa wani babban asibiti domin kula da lafiyarsu. A ranar Alhamis ne dai wata nakiya da ake zargin 'yan bindiga sun dasa akan hanyar Bagega zuwa Anka ta tashi, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai da raunata wasu da dama. Waɗanda suka ji rauni sakamakon fashewar dai sun ce har yanzu suna asibitin ƙauyen na Bagega, kuma Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da wasu daga cikinsu kamar yadda za a ji a wannan rahoto nasa.
To, na ji rauni ne da hannuwa da kuma kawo huɗu gaba ɗaya sun kakkari, kuma huska gaba ɗaya ta ƙone.
Wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda tashin nakiyar na ranar Alhamis a jihar Zamfara ya rutsa da su, inda ya ce irin girman raunin da ya ji yana buƙatar kulawar ƙwararru a babban asibiti.
Ina so a haifar da ni an kai ni wata babban asibiti da za a kula da ni sosai.
Yanzu ana kula da kai inda kake?
Ba ta kula ce suka da mu ba, kawai da ana allurai ne ana wanke wurin.
Wasunsu da na zanta da su duk da sun ce sun samu kulawa a asibitin Bagega, amma akwai waɗanda suka samu kariya, yayin da wasu da dama suka ce harin ya yi lahani ga idanunsu.
Don direba nake laya muna cikin estala'i. Inda na ji rauni, kaga hanci na ya yanke, nan ne yanga saman goshi na kuma na yanke, don da bam ɗin ya tashi mota sai ta ɗaga sama. Ko da an ka je hona sai an ka je hona bisa wani dutse sai ya yanka man huska.
Yanzu ka samu kulawar asibiti, musamman da ka ce ka rasa hanci da kuma yanka da ka samu a fuska?
Gaskiya na samu kulawa ga asibitin nan ta Bagega. Ko da an kawo ni ba zan iya waɗanga maganganun da kai ba.
A ni cewa ma an kai na mutu. Ki an kai na mutu tun da ko da an ka zo ni ba na motsi. Dan kwana saura an tsoko su ni an ka baro ni can cikin gawa can, sai da an ka koma sai an ka iskore na da ina dan motsi sai an ka rare. Ido na ne adda raunin.
Yanzu me kake buƙata?
Yanzu taimako muke buƙata a jangan irin sai da wuri samu wani wuri a kai mutum asibiti inda zai ajin.
Mazauna yankin na Bagega a jihar Zamfara sun ce direbobin motocin fasinja sun kaurace wa bin hanyar saboda tsoron taka nakiya, kamar yadda Hassan Abubakar Bagega ya shaida mun.
Yau akwai matsala ta tsoro da fargaba saboda waɗanda 'yan ta'addan da suke sa shi wannan nakiya abin fashewa. To koyaushe ana tunanin kamar akwai wani wuri da suka laka wannan a nakiya, shi yasa direbobinmu ba sa son bin hanya.
To kamar su hukumomi ba su zo ba, kila su suna da hanyar da za su iya fita da su?
Mun bi duk hanyar da ya kamata domin hukumomi su sani. To amma dai har yanzu ba mu san dalilin jinkiri na zuwa a ɗauki waɗannan bayan Allah zuwa babban asibiti ba.
Na tuntubi kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Honorable Mahmud Muhammad Dan Tawasa, domin jin dalilin rashin gaggawar fitar da waɗannan bayan Allah zuwa babban asibitin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ko kuma zuwa Sokoto.
Irin wannan abu shi ita garin Bagega ya shiga cikin lungu, kuma ana tunanin su jami'an tsaro da yake aikin su ne, kaga suna tunanin cewa wannan nakiya ba guri ɗaya aka dasa ta ba, an dasa nakiyan nan gurare daban-daban. To sun yi ta ƙoƙarin na da wannan scanning hanyar da motoci suke bi domin tabbatar da cewa irin wannan al'amari bai ƙara faruwa ba. Kuma ƙaramar hukumar mulki ta Anka ta ba da motoci suna garin Bagega yanzu haka da za a kai su waɗanda suke akwai mutum uku da suka samu raunuka idanu na shi chemical na wannan bomb ɗin da ya tashi ya taɓa musu idanu. Duka za a kai su babban asibiti take a nan cikin garin Gusau, wadda aka fi sani da Federal Medical Center Gusau.
Yanzu dai dala na kiya a hanyoyi wani sabon salo ne na 'yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara, kuma da ke ƙara nuna damuwa kan girman matsalar tsaron da ta addabi jihar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai rahotanni daga jihar Plateau na cewa akalla mutum huɗu aka kashe yayin wani rikicin kabilanci tsakanin manoma da makiyaya a yankin karamar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau.
Mace-mace ko kashe-kashe ya kawo tarzoman da daddare an ɗauki lokaci ana ta harbe-harbe ba kakkautawa na tsawon awanni, ya kai akalla awa 5 zuwa 6 ba ana harbi, in ya lafa kaɗan ya dawo. Kuma yanzu haka ma haka garin yake a wannan hali na ɗarɗar, duk da babu wani labarin an taɓa wani a wani gefe.
To, a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 14 a ga wuta jihar Neja da ke Najeriya da kuma Gawo da ke jamhuriyar Nijar, amma kuma a Gawo ta.